Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kan dai wannan batu na mutuwar Ummita, ba za fa mu tsagaita ba har sai mun ga al'amura sun daidaita. Amma kafin in ja ku da nisa, zan so na fara da hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa idan har ka yi imani da ranar tashin alkiyama kuma ka yi imani za ka mutu, to ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Al'umma, babu wani babban wa'azi a duniya da ya wuce a ce ka ji tsoron Allah, domin ka ji tsoron Allah shine babban wa'azi. Domin dai komai yana da tushe kuma yana da farko yana da ƙarshe, amma Allah bai da tushe kuma bai da farko bai da ƙarshe. Don haka shi ya cancanta ya kuma wajabta ga dukkanin mai hankali da tunani, mai kuma tunanin zai koma ga Allah ya same shi a madakata, to tabbas wajibi ne ya ji tsoronsa. Cikin al'amarin da ya sa ku gaban muku shimfiɗa da a ji tsoron Allah da kuma hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba wani abu bane. Duba da yadda muka hararo kalamai da kuma rubuce-rubuce da mutane suke ɗaukan wayoyinsu da hannunsu suke wallafawa akan wacce wato ta rasu, wadda ake kira da Ummita, wanda haƙiƙa ko me ake yi a rayuwa akwai abin da akan iya yin ƙorafi, kuma akan iya faɗar ƙalubale da ke ƙarƙashin abu, kuma akan iya fito da laifi da matsaloli don wasu su kiyaye. Amma fa idan aka ce abin ya kai ga rasa rayuwa, kuma rasa rayuwar ma ta wata hanya wadda za a iya cewa an nuna tsantsar rashin imani. Jama'a, abin da muke so ku gane a kowace gaba, Ummita dai a koda yaushe ba a ce ta mutu a gidan hotel ba ko kuma a gidan wani rawa ko kuma gidan gala. Ku sani a gidan mahaifiyarta ta rasu kuma cikin ɗakinta a kwance cikin rufin asiri. Haƙiƙa ba kowa ke samun irin wannan tagomashi ba. Kazalika kar mu manta cewa dukkan wani laifi da ka aikata da dukkan wani tarin zunufi da ka aikata, muddin wani ya zo ya kashe ka ba tare da ka kashe masa ko ka bige masa wani abu ba ko ka yi masa wani laifi da ya cancanci kisa ba, haƙiƙa wannan mutumin ya shirya ɗaukan dukkan wani laifi da ka aikata na nan gidan duniya. Kazalika dukkan wani aiki da yi na lada, idan da akwai ladan akan haɗa shi a haɗa a baka wannan lada sannan ka tafi gidan aljanna. Kazalika idan ka kasance ko kuma ya kasance ba shi da wani aiki na lada, to haka fa za a ɗauko dukkanin tarin zunufanka a tattara a bashi, sai kuma Ubangiji ya maka rahama ya hankaɗa ka gidan aljanna. Ashe kenan idan muka yi kallo na tsanaki ga Ummita, lallai kam dole a kyautata mata zato ko da ana kallon akwai wasu kurakurai ko laifi. Duk da wasu suna miƙa laifin da sakaci da kuma rashin kula irin na iyaye, wasu kuma sukan jefa kalaman kwaɗayi shine ya ja musu wannan mabuɗin wahalar. Amma mu ba mu fiye kallon abin ta haka ba, tunda abin ya kai ga rasa rayuwa. Mun samu kiraye-kiraye da saƙonni daban-daban wato a shafukanmu na al'umma yadda suke cewa me muka fahimta ko me muka nazarta daga hirar da mahaifiyar Ummita ta yi, shin babu laifinta? To wannan duk ba wani abun tone-tone ba ne, domin dai ba batunmu ko burinmu allura ta tono garma ba, domin dai duk abin da yake a sakaye to a sakaye shi. Shi ne fa ku sani cewa domin dai a cikin rayuwar nan mahimmancin sakaye al'amari da kuma sirri da rufa asiri, mu gane cewa Allah da kansa ya alƙawari na musamman ga wanda ya rufa wa ɗan uwansa asiri a yayin da ya kama shi akan wani laifi da zai iya kunyata a idon duniya. Kazalika sabida rufin asiri na Ubangiji, kar da mu manta ranar gobe kiyama akwai irin hisabin da Ubangiji zai yi tsakaninsa da bawa, babu wanda ya sani daga shi sai Ubangijinsa, domin dai Allah ya yi alƙawarin rufa masa asiri. Shin kun san dalili? Kun san me tushen hakan? Hakan ya faru ne sakamakon bawan shi ma ya zama mai rufawa bayansa asiri tun a nan gidan duniya, domin alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala ne, duk wanda yake rufe asirin bayina to haƙiƙa shi ma zan rufe asirinsa a lokacin da zai tozarta a idon kiyama, ni kuma a lokacin zan rufe asirinsa in masa hisabi cikin sirri kuma in shigar da shi aljanna ba tare da kowa ya san irin laifin da ya mun ba. Kar da mu manta, Allah zai zayyano wa bawa dukkanin laifin da ya aikata daga farko har ƙarshe, har sai bawan ya zaci cewa tamkar fashi ɗan wuta ne, sannan sai Allah ya yi masa rahama saboda irin rufa asiri da yawa wasu daga cikin bayinsa a nan gidan duniya. Lallai kam ashe rufa asiri wani babban al'amari ne, kuma.
Rufin asirin Allah shine babban rufin asiri, ba na ɗan adam ba. Jan hankali da za mu yi a wannan gaba bai wuce akan iyaye ba. Iyaye, ku sani cewa ‘ya'yayenku, musamman mata, wato kiwo ne Allah Ubangiji ya baku a hannunku, kuma ku sani zai tambaye ku abin kiwon da ya baku. Hakika ya kamata ku daina riƙon sakainan kashi ga irin kiwo da ko amana da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya baku akan ‘ya'yanku. Kuma kazalika ku fa kun ga jiya, kun ga yau, kuma kuna ganin yanzu. Dole dai ku zama fitila masu haskawa gami da tokarewa. Sannan kuke jawo hannayen ‘ya'yayenku sabida ku nusar da su zuwa ga tafarki mai kyau domin ku tsira ranar gobe kiyama da ku da su. Duk da kasancewar wato dai batu ne da wasu suke ganin cewa tamkar kwaɗayi ne mabuɗin wahala ya jawo na karɓar abin hannun ɗan China wanda suka ringa karɓa yau da gobe, kuma ƙarshe suke neman rabuwa da shi, shi kuma ya zame musu alaƙaƙai. Wannan dai harsashe ne irin na mutane. Amma sanin gaskiyar al'amari sai Allah Subhanahu wa ta'ala, domin dai an ce la ya gaibu inallah, Allah kaɗai shine ya san abin da yake ɓoye da kuma abin da ba a yi a gabanka ba kuma bai faru a gabanka ba, shaidawa kawai kake dan kaji labari. Muna amfani da wannan dama wajen kira ga al'ummar musulmi su kasance masu kyautata zato, domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kyautata wa al'umma ta zato. Wannan hadisi kaɗai ya ishe mu mu kyautata wa junanmu zato a koda yaushe. Kyautata zato a tsakanin junanmu yana kawo alkhairi, yana kawo mutuntaka. Sannan dai iyaye a ci gaba da kula da irin waɗanda samari da 'ya'ya suke mu'amala da su. Kowane namiji ne a kula da shi tsaf, sannan kuma a yi wa 'ya'ya nasiha yadda ya kamata. Haza salam daga Taskar Al'umma.
Ranar 16 ga watan tara na wannan shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 10 na dare, mun sami kira na gaggawa daga unguwar Jambulo a nan cikin garin Kano akan cewa wani mai suna Jan Kwarong, ɗan kimanin shekaru 47 da ke zaune a Nasarawa GRA a nan Kano, ɗan asalin ƙasar China, ya je gidan budurwarsa mai suna Ummul Kulsum Sani, 'yar kimanin shekaru 22, wanda suka samu rashin jituwa. Ta dalilin haka kuma ya fito da wuƙa inda ya caka mata a wuyanta da kuma sauran ɓangare na jikinta. Bayan samun wannan rahoto mara daɗi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Abubakar Lawal FDC ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan gida da gaggawa, inda suka je a gaban mahaifiyarta da sauran 'yan uwanta suka ɗauke ta suka garzaya da ita babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Yanzu haka dai wannan ɗan ƙasar China an kama shi yana hannu. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da wannan ƙorafin babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda kuma an duƙufa domin gudanar da bincike.
Wasu daga cikin makusantan budurwar mai suna Umma Kulsum Buhari mai shekaru 23 sun shaida a BBC cewar wanda ake zargi ya zo gidan su marigayiyar yana ta buga ƙofar gidan ne, amma marigaya take budewa, wanda bayan da bugun ƙofar yayi yawa sai mahaifiyarta ta buɗe, wanda kuma daga nan ne dan canan ya ture ta ya shiga ɗakin da yarinyar take. Asiya Sani Buhari kanwace ga marigayiyar, wadda kuma lamarin ya faru akan idanta.
Sama-sama haka.
Dama suna faɗa ne da junansu?
Faɗan da suke yi kawai ba zai wuce irin yana son ganin ta ba, ta ce ita gaskiya ba ta so, tana yin irin baya-baya da shi saboda maganar irin mutane haka, tana baya-baya da shi. To kuma sai jiya dai ya samu ya aikata wannan abin.
Tun dai faruwar lamarin a daren jiya Juma'a har kawo yanzu babu wani tabbacin dalilin da ya janyo faruwar wannan lamari, sai dai wasu rahotanni na cewar dan canan ya ji haushi ne sakamakon yadda budurwar tasa ta ki aurensa ta auri wani mutum na daban, wani zargi da kanwar mahaifiyar marigayiyar Hajiya Mama ta musanta.
To wannan kuma nufi ne na Ubangiji, ka san yanayin aure, matar mutum kaga wancan da ta aura din, to ai gashi. To Allah bai kaddara da shi ba, ba mu isa mu yi wa abun hawan kawara ba. Muna kira ga mai girma shugaban kasa da mai girma gwamnanmu na nan jihar Kano da sarkinmu, siwa Allah siwa ma'aiki, su fito su kare mana hakkinmu mata, domin mata mu muke haihuwa 'ya'yan nan, kuma a zo wa'yansu a lalata su, wasu a kashe su, su ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba.
SP Haruna Abdullahi Kiyawa shine mai magana da yawun 'yan sandan na Kano.
Yanzu dai aka fara gudanar da binciken, kuma shi wannan Ɗan ƙasar China mai suna Jan Kwaron an kamo shi, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda daga tambayoyi da aka fara masa ya tabbatar da cewa shi wannan aika-aika.
Batun dalili, batun da kamar ana aurensa ta ki ko kuma wasu abu, tun da 'yan uwansa na cewa ya nemi ta aure shi taki.
A daga bayanai da ya fara ba mu, ya tabbatar da cewa budurwarsa ce, kuma sun dan samu wato rashin jituwa tsakanin su, wanda wannan binciken ake yi gaba ɗaya, wanda kuma za a gudanar da binciken nan na kwakwaf.
Faruwar wannan lamari dai ya ja hankalin jama'a a ciki da wajen jihar Kano, wanda kuma al'umma daban-daban ke ta bayyana ra'ayinsu mabambanta a kai, musamman ma shafukan sada zumunta, kasancewar ba kasafai ake samun faruwar irin wannan lamari ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.